Manzon Allah sallallahu alaihi ya ce duk jikin da ya ginu da haramun, wuta ta fi cancanta da shi. Duk jikin da ya ginu da haram, wuta ta fi cancanta da shi. Yasa kaga nan malam yake cewa aklul halal, da cin abin da yake halal. Malam Muhammad Nasiruddin Albani sai da suka yi zama da wasu manya-manyan ɗalibai akan cewa zai iya yiwuwa ma mutum ya ci halal a wannan zamanin. Zai iya yiwuwa a ce gaba ɗaya halal kake ci, baka cin haram? Aka yi ta tattaunawa da ɗaliban ilimi ne da ƙasashen duniya, aka tattauna akan wannan matsalar. Shi yasa wajibi ne sai mun taka tsantsan akan duk abin da za mu kai bakinmu, sai mun yi taka tsantsan. Matan sahabbai suna gaya ma mazajensu, ya kai bawan Allah, in ka samu halal ka kawo gidan nan, in baka samu ba ka dawo, za mu iya haƙuri da yunwa.